Assalamu alaikum. To, za mu bayani akan yadda za ku rufe wasu ɗaiɗaikun mutane wadda ba za su kalli status ɗinku na WhatsApp ba. Saboda akwai da dama wani lokaci kana so ka yi sa status, to amma ka ba ka so wasu mutane su gani, ko budurwarka ko babanka ko mamanka, to ba ka so kalli su san ka sa irin wannan status ɗin. To amma akwai hanyar da ake bi wadda za ka sa status ɗinka hankalinka a kwance, wadda ba ka so su gani ba za su gani ba. To na farko ku biyo mu yadda za mu yi mu shiga cikin wannan darasi namu. To na farko za mu shiga tun da nan body of WhatsApp ɗinmu ne, cikin WhatsApp ɗinmu ne, na shigo cikin WhatsApp ne. To za mu ga nan wani abu a can sama mai ɗigo-ɗigo guda uku wajen gefen searching ɗin nan da wannan. To sai mu shige shi ciki. To mun shigo ciki, kun ga ya kawo mana su GB kaza, wane ne wane ne. To in ka tashi sai mu shiga cikin setting. Daga setting ɗin nan mun shiga, za mu duba gashi nan ya kawo mana abubuwa. To gashi nan akwai account, akwai chat, akwai notification, akwai data and storage use, wannan usage. To in mun tashi sai mu shiga cikin menene? Account. To a cikin account namu ya kawo mu nan. To sai mu duba mu gani ina ne za mu duba mu shiga yadda za mu shiga wannan abun mu rufe wadda ba ma so su kalli status namu a WhatsApp. To sai mu shiga cikin privacy, privacy. To mun shiga cikin privacy, gashi ya kawo mu cikin privacy. To kun gani a cikin privacy akwai last seen da wane ne da waye waye. To sai mu duba mu shiga cikin status. Gashi nan a ƙasan status ɗin za mu kalli my contacts. Sai mu shiga cikin my contacts. To mun shiga cikin my contacts. To kun kalla na farko, in baka son kowa ya kalli wannan ka contact ɗinka ne za su kalla, sai ka shiga ka sa my contact. In kuma kana so baka so kowa ne, akwai mutanen ɗaiɗaikun da baka so ka sani ko ba kya so ki sani, ko saurayinki ne ba kya so ki za ki sa, saboda 'yan mata dama suna da yaudara, daga tana da samari da yawa, to amma ba ta so ta sa hoton saurayinta wadda asali take so. To amma in za ki sa, to ga hanya nan da za ki blocking ɗin sauran samarin naki. Kai ma hakan za ka sa hoton budurwarka, ga hanyar da za ka yi ka blocking ɗin budurwarka, ka sa hotunan budurwar da kake so. To sai mu shiga cikin my contacts except. To kun ga mu shiga cikin my contact except. To mun shigo ciki. To a nan cikin nan wajen gashi nan mutane duka contact ɗina ne na WhatsApp. To in na tashi sai in duba in gani wane ne bana so ya kalli status ɗina a WhatsApp. To sai in zo in ce ga nan Abba Amese. To zan blocking ɗin Abba Amese. Kun gani da yake shi gudun basu guda biyu ne a cikin waya. Ga Abba Amese ya shiga. Sai in duba in gani bayan Abba Amese sai wane ne. Sai in duba in ƙara sa ga nan, an duba in gani wane ne again. Ga Abdullahi Tsangaya kenan. Sai in sa Abdullahi. To kun ga na sa mutum biyu amma ya bani mutum uku ne da ke ya ban mutum biyu. To in na tashi ga nan kore ɗin nan da ya circle green, akwai good a ciki, sai na good. Kun ga na yi good ba? To already sai in zo nan wajen da ya ce min setting update, sai in danna ga nan done a nan, sai in danna done. To kun kalla, sai mu duba wajen status ɗin nan. Kaga wajen status ɗin nan ya ba mu, na yi blocking ɗin mutum biyu kenan. Two contacts included. Kun ga na yi blocking ɗin mutum biyu. To duk posting ɗin da zan yi, duk status ɗin da zan sa, to wannan mutum biyun da na yi blocking ɗinsu, Abba Amese da Abdullahi, ba za su taɓa gani ba. To kun ga ya mu ƙara koma ku gani yadda suke. Kun gani, sai mu shiga cikin again. Kun gan su? Ga su nan Abba Amese, Abba Amese da yake number sa biyu ne. Ina da shi akan phone, ina da shi a email ɗina, ina da shi a layi a kan SIM ɗina. To kun ga su nan. To wa'annan ba za su taɓa ganin posting na status ɗina ba in har ba na cire su ba. In kuma zan cire su sai in ƙara komawa in danna gashi, gashi kun ga duk sun fita. Sai in ƙara danna nan wajen kore ɗin nan. To kun gani, sai mu ƙara komai mu danna done. To kun kalla a wajen status my contact, to kun ga kenan ba mutum ko ɗaya a ciki. To haka za mu yi insha Allah. In har ba ku yi subscribing ba, ku mana subscribing, Sannan kuma ku danna mana like.